Littafin da babban malamin mu Al'allamatul Jazairi mai littafin Minhajul Muslim ya rubuta akan bayanin cewa Jidda ba miƙati ba ce, littafi ne ɗan ƙarami. Har bana a aikin hajji sai da nemi shi alkawarin zan nemi littafin in fassara shi. Ya ce yana jira na baɗi. Ba irin neman da ban yi wa littafin ba. Littafin bai kai girman Hisnul Muslim ba. Har yau na nemi littafin na rasa. Na kaɗa na raya a intanet ko wani ya saka shi, na nema ban gani ba. Ni da nake da littafin kenan. To sai wani ya zo yana nema, sai na ce mishi ban gani ba. Sai ce to ai shi yanzu yake da buƙata, to ya zan yi da shi? To sai je ce na je ya hana ni. To in dai wannan zargin ne, ba zan karɓi zargi akan haka ba, kuma ba zan karɓi na yi kuskure ba, kuma ba zan karɓi nasiha ba. Iyakacin magana kenan. Dan me na ce da awa zan yi yadda zan iya ne. Ban ce zan yi duka ba, ban ce zan iya wadatar da kowa da abin da yake so ba. To abin da ya faru kuma game da aron littafi, banda wannan matsalar, ita ce an samu lokutan da in ka zo sai in baka aron littafi, sai aka samu matsala guda biyu, matsala guda biyu ko guda uku. Matsalar farko ita ce akwai littafin Tabyinul Ajab bima Warada fi Fadl Rajab. Wannan littafin ƙwaya uku nake da shi. Al'imamu Ibn Hajar mai Bulugul Maram ya rubuta shi dangane da bayani akan hadisan ƙarya da suka zo game da falalar watan azumin tsofaffi. Sai na je na ba wani malamin sunna ƙwaya ɗaya kyauta, na sake ba wani kyauta ƙwaya ɗaya. Wannan ƙwaya ɗaya nawa da ya rage, cikin waɗannan malamai sai ce buƙata ta kama shi, yana da buƙatar littafin na amma bai san idda yake ba. Sai na ɗaunawa, sai na bashi aro. Ran nan sai buƙata ta kama ni, sai na je na ce ya bani nawa, sai ce wallahi ya bata. To ina nashi kuma na da? Ya ce shi ma ya bata. To an yi ragas kenan. Shi ma wancan na koma, shi ma bai ga inda ya sa shi ba. Shi kenan sai zama kenan yanzu sai na koma ina kame kame, ina malaman da suka yi hujja da littafin, kamar su malam ainihin Abdulsalam Khidir a cikin littafin shi a Sunan wal Mubtadi'at. Sai ina tsuntsunto abubuwan da Ibnu Hajar ya faɗi, don littafin kwafi uku duk sun batar da shi. To aje wannan ba aro ba ma kenan asali, sai da na basu sannan na bayar, kuma nasu ya bata, nawa ma ya bata, an yi cangaras. Eh, to wani na bashi aron littafi, shi kuma sai da littafin shafuffuka sun fi 20 kace-kace da biro haka. Sai ce wallahi yashi ce ta ɗauka ta yi wasa, bai sani ba. Na ce to Allah ya kiyaye. To mafi haushi shine na ba aron wani littafi, sai je sai siyar da littafin. Da ya siyar da littafin sai ya dawo. Ran nan muna magana kawai sai wani ya zo ya, na ce mishi ya kawo min littafi na, sai ce a'a, ya kawo mini ai. Ku ji fa, ya ce a'a, ya kawo mini. To dan adam ne ni, ta yi ya kawo na manta. Don haka shikenan. To yanzu abin da za a yi, a bar maganar. Ran nan sai wani ya ɗauko littafin sai ya zo ya nemi tambaya da shi. To ina da wasu alamomi da nake wa littattafai na, ba sai na gaya maka ba, wannan sirri na ne. Don haka kawai sai na buɗa, sai na ga littafin haka, sai ne bakan ban ce komai ba. Sai ya ci gaba da tambayar shi mai tambaya. Da ya gama tambayar shi sai na ce to yanzu abin da za a yi, don Allah ina ka samu littafin nan? Sai ya ce wane ne ya siyar mai. Nawa ya siyar maka? Kaza. Sai na ce to shikenan, wani abu ne? Na ce a ba komi. Sai na kira shi, sai na ce mishi ga wane ya ce ka siyar mai littafi. Ya ce a shi ya kawo min littafi. Na ce to shikenan, yanzu ka zo bayan magariba. A nan gaban masallacin nan na haɗa wanda na ba aran da wanda ya siya, shi kuma na sa ya zo da littafin. Sai ya ce wallahi ya shafa'a ni. Na ce to za ka yi shafa'i a lahira kenan, ya shafa'a. Kun ji. To daga wannan rana sai na ce wallahi ba matsalar dariya ba ce, abar takaici ce. Littattafan suna nan yanzu zankame, duk wanda na gama buƙata da shi na aje shi a kanta, sai dai ka jinna hujja da shi. Kana buƙata in ka zo sai in ce ga tabarma na a ƙofar ofis, sai in zaro maka ka karanta ka bani abuna, duk buƙatar ka. Sai in ce ba zan baka aro ba. Don manufar da ta sa na tara su jama'a, na ƙi cin mai daɗi, na ƙi shan mai daɗi, na ƙi sa mai daɗi, ni da 'ya'yana da matana muka sadaukar gaba ɗaya mu tara waɗannan littafan. Kuma wallahi Allah ya ji kan Alhaji Haruna Danja, billahi allazi la ilaha illa huwa, fikirar Alhaji Haruna Danja ce nake son rayawa. Jama'a mun gane da kyau? Allah ya ji kan Alhaji Haruna Danja. Fikira, tunanin shawarar Alhaji Haruna Danja ce wallahi tun ina saurayi na ji labarinta nake son raya ta. Mecece shawarar tashi? Alhaji Haruna Danja ne aka tara malamai aka yi wa'azi a garin nan namu na Zaria.
Ya ji malamai na hujja da manya-manyan littattafai, sai ya kira manyan malamai lokacin ya ce, "Ku zo, waɗannan littattafan a ina za a samo su?" Aka ce sai an je Makka. Ya ce, "To za ku wuce gaba, za mu je Makka, za a yi jirgin sama guda, za a zo da su Zariya nan, 'ya'yanmu su karanta a Zariyan nan, mu ma mu ji ɗanmu a Zariya yana cewa juzi'i kaza shafi kaza, juzi'i kaza shafi kaza." Ya ce abin da yake buri kenan. Alhaji Harun Ɗanja bai samu ƙarasa isar da wannan manufar ba sai Allah ya ɗauki ran shi. To mu da aka yi tarbiyar mu a sunna, malaman mu sun ce in aka ji mutumin kirki yana da buri sai ya mutu burin bai yi ba, to sai wani ya tashi ya ce zai yi ƙoƙarin cika burin. Shine kuka ga aikin Imamul Bukhari. Imamul Bukhari, malamin shi Aliyu ibn Abdullahi ibn al-Madini cewa ike da a ce zan daɗe a duniya irin daɗewar da na yau a baya, da sai na tattara hadisai sahihai na ware, na kuma ware hadisai ingantattu. Ina fata an gane abin da al-Imam al-Bukhari yake faɗi kenan. To me ya faru? Al-Imam al-Bukhari ya kwanta ya rasu, al-Imam Ibn al-Madini ya kwanta ya rasu, bai samu damar yin wannan aiki na warewa ba ko kuma bayyana matsayin kowane ingantaccen hadisi ko mara inganci. Ɗalibin shi wannan maganar ta shige shi, da ya taso sai ya ce shi ko sai ya cika ta. Gashi nan cikatan da ya da izinin Allah ita ta ja maka samu Sahihul Bukhari, asahhu kitabin ba'da kitabillahi alal itlaq, sahihuhu ba'da alqur'ani afdalu kullu kitabin wa bihi almu'awwalu, kitabu sayyidil wara wa dhabu anhu bima yaquluhu al-kadhabu. Abdullahi Gwandu haka ya faɗi a cikin Sirajul Qari. Idan jama'a sun fahimci wannan da kyau, da na taso ni ɗan talaka ne, ban isa in yi gogayya da mutum irin Haruna Ɗanja ba, ni kuma talaka ne, amma sai na ce wannan manufar tashi mai kyau, ni ko zan ta tara littafai ina karantawa, kuma ɗalibai za mu hutar da su game da wannan matsalar. Da sadda na taso ina ɗalibin ina koyon karatun, in aka yi mana hujja da littafi sai mun tafi gidan Malam Aminu Dini, sai mun tafi Jami'ar Bayero, mun je mun kwana. A lokacin akwai library a nan Ƙofar Doka wajen Fire Brigade, ƙaton library ne cike da manya-manyan littattafai, sai mun je mun wuni. Daga baya suka zo aka sace mafi yawancin littattafan. Sai zama to alhamdulillahi muna nan muna tara littattafai, muna nan muna tara littattafai, har malaman Center for Islamic Legal Studies suka kira ni, suka yi mini izinin duk littafin da nake son in karanta ga library na in zo in shiga, ni dan wurin ne, ni nasu ne. Suka yi min wannan izinin da rijista da su da ma'aikatan gurin. Wannan karama suka yi min. Sai na ce to in har an gane muhimmancin manufata, me yasa ni ma kuma ba zan yi wani abu wanda ni ma wasu za su samu sauƙi ba? Shine waɗannan littafan ne ta tara su. Sakamakon tara littafan nan ne kuɗin in na samu in sa sutura mai kyau, ko in hau mota mai kyau, ko in gina gida, ko in yi kaza, duk ya gagara. Waɗannan littafan suka taru. Sai kuma muka ce wa ɗalibai su yi ƙoƙari su gina idda za a zuba littafan nan don kowa ya amfana. Suka kasa. To sai zama nan na kama ɗaki, nan na kama ɗaki, nan na zuba waɗannan, nan na zuba waɗannan. To in ka zo duk don muna son manufar ta tabbata, ba za mu yi fushi ba, don aikin Allah ne. Sai mu ce ga tabarma nan an shimfiɗa, ga ruwan sanyi in za ka sha, wanne littafi kake buƙata? In ka faɗa, in ba shi a nan, sai mu ce za a zo maka da shi in Allah so. In aka sa maka rana ka zo, sai a ɗauko maka, to zauna ka karanta. Idan muna da photostatin machine, a yi maka photocopy. In ba mu da shi, mu ce to ka yi haƙuri ka kwafe. Sai muka hana aro. To sai kuma ana ƙunƙuni wannan shi ma ɗalibai sai suka ce wannan ma rashin sakin jiki ne, ai yanzu da ka tafi wurin malam wane, da ka je wurin malam wane, zai ɗibi littattafan ya baka. Amma duk waɗannan malaman da ake faɗi, ban rage muku ko ɗaya ba. Ku je ku samu littattafan nasu nawa ne ɗaliban ahli sunna suka nakasa. Malam Abdul Wahab ne a Kano da Malam Sa'idu Mai Kwano a Gusau. Ku je ku samu yadda ɗaliban suka nakasa musu littattafan. Ka je ka samu Malam Abdulwahab da littafi mujalladi 30, an sassace wasu daga ciki, kuma ba sata ba, ɗaliban ya ba aro, sai su kawo kasuwar Kurmi su saya su sayar. Ni da kaina na sha gani a kasuwar Kurmi ga littafin Abu Abdullahi Abdulwahab Ibnu Abdullahi da stamp ɗin shi. Yaya aka yi? A wani ɗalibi ne ka aka siyar, ya ba su aro ɗin. Shi da suke yabo ɗin, shi mai ba da aron. Je ka samu Malam Sa'idu Mai Kwano a garin Gusau, babban malamin ahlus sunna ne, malamin hadisi. Littattafan shi kafin ya dawo daga Makka da Madina karatu, ya tara littattafai ɗaki-ɗaki, sai ya ce ɗalibai su ta ɗiba suna karantawa, su ta ara.
Da ya dawo nemi haɗa rabin littattafan ya kasa, 1/5 na littattafan ya kasa, duk littattafan an tsintsinka mishi su. Sai ce littafi kaza sai na sake sai. Duk sanda muka haɗu Maka Madina sai ce kaga littafin nan sai na sake sai, ɗalibai sun ɓata min da juzu'i na 7 da na 8, sun ara sun ƙi dawowar. To shi yasa sai na ce to ai ba dole ba ne. Dan me dole ne? In dai sai na yi yadda suka yi ne din aka nakasa su, wanda su ma yanzu sun daina. Sannan ɗalibai za su ce to ina da sakar musu jiki, to ba zan yi ba. Don haka zan yi ne gwargwadon yadda zan iya. In ka zo da littafi in biya maka, inda lokaci in biya maka, in ba lokaci in ce je ka dawo. In ka zo neman bayanin littafi inda shi in ce zauna ga wurina, ga ruwan sanyi a kawo maka, ga littafin karanta. In za a tafi sallah ka dawo da shi a mayar, in an dawo sallah ka dawo. Kullum in za ka yi haka ba za mu hana ka ba, amma ka ara ka tafi da shi a'a, dan in ka tafi da shi ya bata kenan har abada, kai ba za ka amfana ba kuma wani ba zai amfana ba. Ku je ku saurari kaset ɗina na karatun littafin As-Sarimul Battar. Na zo muku da thesis ɗin Professor Bilal Philips, The Exorcist Tradition in Islam, Ruqya a Musulunci, da Turanci ya rubuta shi. Nan na zo da shi na ce 'yan boko su nemi littafin nan su abin nan ko wane tudu wane gangare. Ni na arawa wani na manta, zuwa ya ɗauka, ban san yadda aka yi ba. Na rantse da Allah har sai da na kai ina zaton ko sace min aka yi, amma sai na ce zaton nan bai halatta ba, ban taɓa furta ba, sai na ja baki na ne shiru. Na nemi littafin nan ƙas da bis na rasa. Ashe wani ne ko na ba aro ko kuma ya zo ya ɗauka, sai je kawai sai danƙa wani. Yana yin thesis ɗin shi a nan ABU, yana masters akan ainihin ruƙuya. Sai ce mishi gashi nan ya bashi aran shi har zuwa shekara guda. Ran nan sai wani ɗalibi na da ke yin thesis ɗin shi shi ma a nan ABU sai suka taho gaishe ni. Shi mutumin Mangu ne ta jihar Plateau. Sai suka taho tare da wannan mai yin thesis akan ruƙuya. Shi kenan sai ya ce ai shi thesis ɗin shi akan ruƙuya ike yi. Sarab sai na ce mishi ka samu littafin The Exorcist Tradition in Islam na Bilal Philips? Sai ce ya samu. Ka samu littafin The Jinn na Ibn Taymiyya? Ya ce ya samu. Ka samu littafin Ashkar? Duk na fafaɗa mishi na Turanci, ya ce ya samu. Sai na ce amma ya ka samu na Bilal Philips? Dan yana da wahala. Ya ka samu? Sai ya ce a'a, wani ne wane ya ba shi aro, ya ce gashi nan shekara guda. Kai tsaye sai na ce mai wani mai jan bango naɗe da leda, a bayan shi an rubuta 4,500, ce. Sai na ce nawa ne, ka kawo min shi. Kawai haka na ce. Na rantse da Allah da babu wani abun bautawa sai shi. Yau wannan maganar wata 2 da faruwarta, a nan ofis ina aka yi ta. Bawan Allah ne ya tafi cikin Zari ya je ɗauko min littafin nan ya kawo. Na ce ka gama buƙatar? Ya ce ya gama. Na ce to shi kenan, binciken yaya aka yi wannan tsakanin kai da shi ne. Littafin ƙwaya ɗaya ne muke da shi fa, amma kun ga yadda kuma ya je ya ba wani, shi kuma wani ya gama buƙatar shi, amma tunda an ce mai ya zaunar da shi.